Hadisin Sahih Bukhari da manzo Allah yake cewa inna ma ana rahmatun muhdatun, ni rahama ne kyauta da Allah ya baku. Wannan rahmaniya ta manzon Allah ba wanda bata sama ba, li'annahu rahmatun kulluhu wa hasmu wa azmun wa waqarun wa ismatun wa hayawu, in ji Shehu Busiri a cikin Hamziya ko da ya duba rayuwar manzon Allah shekara 63, jawu kenan ko ramzin jawu, da ya kalla tun daga farkon rayuwar har zuwa wafati, sai conclusion manzan Allah gaba ɗayan shi tausayi ne rayuwarsa. Rahmatun kullu, gaba ɗayansa tausayi ne, sallallahu alaihi wa sallam. Kisa ka duba irin tausayin da uwa take wa ‘'ya'yanta, ka duba irin tausayin da uba ke wa ɗa. Amma wannan tausayin ta uwa da wannan tausayin na uba da suke wa 'ya'yansu iyakan shi duniya, amma a lahira kowa ta kansa yake. Uwar jifa da ɗan zati, uban canza hanya zai in yi hango matarsa. Amma shi manzon Allah tausayinsa ga mutum daga nan duniya har lahira. Da shi Alfa yake cewa min al ab ahna bal min al ummi arhamu, yake cewa manzon Allah tausayinsa ga halitta, tausayinsa ga halittan Allah ya fi irin tausayin da uba ke wa ke kai, ya ma fi irin tausayin da uwa take wa ‘'ya'yanta, dan tausayin uwa ga ‘'ya'ya ya fi tausayin uba ga ‘'ya'yansa. Shehu Ibrahim ya ce Alfa duba manzon Allah da kyau, wa arhamu fid dunya wa ukhra fa innahu shafi'ul wara ko wal kulli bil khawfi ar'ada. Kai Alfa kalli manzon Allah, uwa da uba tausayin su iya duniya ne, amma shi manzon Allah wa arhamu fid dunya wa ukhra, shi mai tausayin halitta ne a duniya kuma shi mai tausayin halitta ne a lahira. Yayin da duk wani babba a wannan lokacin nan ƙirjin shi na girgiza, yana cikin tsoro, yana tsoron tuhumar Allah. Manzon Allah idan ka duba kamar yadda Alfa ya faɗa, ai kamar yadda Shehu Busiri ya faɗa a cikin Hamziya rahmatun kulluhu, ka duba zamantakewar manzon Allah da ma'ana sahabbansa da cikin gidansa da alaƙarsa da halitta, za ka ga tsantsagwaran tausayi ne kawai, tsantsagwaran tausayi. Shari'ar manzon Allah ta gina akan tausayi, auratayya tausayi, zaman 'ya'ya da iyaye tausayi, komai musulunci bai bar wani kafa ba sai ya saka tausayi a tsakani, saboda tausayi ke inganta alaƙa da zamantakewa mata da miji. Allah ce min ayatihi ko an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Al mawadda war rahma, tsakanin auratayya Allah ya ije tausayi da rahma, ai tausayi da soyayya, mawadda soyayya. Soyayyan nan yana gaba da wannan, wato tausayin nan yana gaba da soyayya, rahama na gaba da mawadda, rahama yana gaba da mawadda. Mun ga auren da an yi soyayya kamar su cinye kansu, kuma an yi auren sun kuma faɗa da juna kuma sun rabu. Mun ga auren da da yawa mijin bashi mata aka yi, tausayinta da iyayenta ya riƙe ta har ya bar duniya. Tausayi ya fi riƙe alaƙa. Shi sa manzon Allah ya baza tausayi a cikin halitta. Tsakanin manzon Allah da sahabbansa tausayi ne, su ma suka nashi wannan. Allah ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Sahabbai su kansu sai wannan abin ya dake su na manzon Allah tausayi, sai zai zama su masu tausayi da junansu, har a cikin su ka rasa gane wane ne manzon Allah ya fi so. Ina jin Amr bin al-As ya taba zama da manzon Allah, ce ya ga irin yadda annabi ke bashi lokaci, yake sauraron shi, yake sakin masa fuska, yake nuna mai soyayya, sai ya ɗauka shi duk sahabbai ba wanda annabi ke so kamar shi. Ranar nan sai tambayi manzo Allah, wa ya Rasulullah, cikin sahabban ka kamuwa ka fi so? Sai ce Abubakar. Sai ce to kila ni ne ne. To sai kuma wane bayan shi ya Rasulullah? Sai ce sai Umaru. Kai, sai ce to kila ni ne na uku. Sai kuma wane bayan nan ya Rasulullah? Ba zara ce sai Usman. Kai, to ko ni ne na huɗu. Ya Rasulullah, bayan nan fa? Sai ce sai Ali. Sai ce to burin shiru kada zo ni ne na zahiri. Daga nan sai tsaya da karatu. Saboda irin kyakkyawan mu'amala na manzon Allah da zamantakewarsa da yake baza tausayi a ciki. Maulidi muna zuwa ne mu ji ɗabi'un manzon Allah domin mu ɗibe su mu zura cikin ɗabi'un mu don mu gyara ɗabi'un. Maulidi ba wajen habaici ba ne, ba wajen zagi ba ne, ba wajen.